اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabbai, wane ne daga cikinku yake so ya yi sammako zuwa Butuhan ko Aqiq? Sunan wasu wurare ne a garin Madina wanda ake cin kasuwar raƙuma. Annabi ya ce ma sahabbai, wane ne daga cikinku yake so ya yi sammako ya je Butuhan ko ya je Aqiq? Annabi ya ce sai ya taho da raƙuma guda biyu ƙosassu masu manyan tozo, ba tare da laifi ba kuma ba tare da yanke zumunci ba. Wannan tambaya ce mai girma. Muƙaddara a ce mu Annabi ma wannan tambaya. Amma mu a yanzu, misali, a ce wane ne daga cikinmu wanda yake so ya yi sammako ya je kamfani kaza da kamfani kaza na motoci? Idan ya je sai ya taho da manyan motoci guda biyu, motoci masu suna, motoci manya guda biyu, ba tare da laifi ba ko yanke zumunci. Sai sahabbai suka ce muna son haka. Ana ko mu ne yanzu abin da za mu ce kenan, kowa zai ce yana son haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dan me ɗayanku ba zai yi sammako ya je masallaci ba ya koyi aya ɗaya ko aya biyu? Dan me ɗayanku ba zai yi sammako ya je masallaci ba ya koyi aya ɗaya ko aya biyu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce koyon wannan aya guda ɗayan ya fi alkhairi daga a bashi irin wannan raƙumin. Aya biyu ya fi alkhairi daga raƙumi biyu. Aya uku ta fi alkhairi daga raƙumi uku. Hakan nan duk sanda ayan ta ƙaru, to alkhairin shi ma ya ƙaru. Haka lallai koyon Ƙur'ani ibada ce mai girman gaske. Yana daga cikin abubuwan da mutum zai yi farin ciki da su ranar gobe ƙiyama. Yana daga cikin abubuwan da mutum zai samu ɗebe kewa da su a ƙabarinsa. Koyon Ƙur'ani, sauraron Ƙur'ani, sanin ma'anonin Ƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin ma'abota Ƙur'ani. Ya Allah, ka sanya mu cikin ma'abota Ƙur'ani. Ka sanya mu cikin waɗanda Ƙur'ani zai ceta ranar gobe ƙiyama. Ka sanya Ƙur'ani ya zamo sanyin zukatanmu da farin cikin idanunmu Duniya da lahira, ya rabbal alamin. Yanda muke haɗuwa a waɗannan majalisin, alhamdulillah, ana karanta Ƙur'ani, wani lokaci a karanta shafi biyu, uku, rubu'i ɗaya, hizb ɗaya da makamantansu. Wannan ni'ima ce babba, ni'ima ce babba wacce za mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Da masu karantawa da masu sauraro, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ka yi mana ni'ima, Allah ka ƙara mana, ya rabbal alamin. To yau za mu tashi fadlu siyam. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yau safiya na Laraba, 16 ga watan 1, watan Muharram, shekara na 1448 bayan hijira, wanda ya daidai da 30 ko 1 ga watan 7, shekara na 2026 miladiya. Wannan lokaci ne da muke gudanar da karatu cikin littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin. Sannan bayan nan muna yin karatu cikin Manzumatul Baiquniya. Muna roƙon Allah ya sanya mana albarka cikin wannan haɗuwar namu, ya sanya mana albarka cikin lokutanmu da rayuwarmu da ƙasarmu. Ya Allah, ka rayar da mu muna ɗaliban ilimi, ka amshi rayuwarmu muna masu neman ilimi, ka kuma sanya mana albarka cikin ilimin da muke nema, ka shiryatar da bayinka ta hannunmu. Ya Allah, ka shiryatar da bayinka ta hannunmu, ya rabbal alamin. To mun gama da abin da ya shafi Juma'a, yau za mu fara bayani akan azumi. A ƙarƙashin wannan babin na azumi za mu ji hadisai masu yawa. Za mu ji hadisai masu yawa waɗanda babban abu kowa daga cikinmu ya yi ƙoƙari ya riƙe waɗannan hadisan, karanta su da fassararsu. Za mu tafi da hankula. Alhamdulillah, na san kowa daga cikinmu yana da littafi, kowa ta mallaki littafi, da kuma a tare da ita da kwai abin rubutu. Za mu ji hadisai da yawa da suke magana kan azumi. Alhamdulillah. Yahdikum wa lakum.
Shi kullum ilimi tara shi ake, sai mu ƙara abin da muke da shi a baya da wanda za mu samu yanzu. Za mu ji hadisai da yawa kan azumi. Wasu hadisan mun taɓa jin su, wasu kuma ba mu taɓa ji ba. Fadlu siyam, falalan azumi. Malam ya ce babun fil jannati lissa'imin, wata ƙofa a aljanna wacce aka keɓance ta aka ware ta ga masu azumi. Babun fil jannati lissa'imin, wata ƙofa aljanna lissa'imin, wacce aka keɓance ta. Wannan lamun ɗin ta ne akan takhsis, wacce aka keɓance ta ga masu azumi. Na ba masu shiga aljanna ta wannan ƙofan sai masu azumi. Fa fi sahihain, hadisi ya zo cikin sahihaini Bukhari da Muslim, an Sahlin radiyallahu an, daga Sahal Allah ya ƙara yarda da shi da sauran sahabban annabi baki ɗaya. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal, daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna fil jannati baban. Annabi ya ce lallai a aljanna akwai wata ƙofa, yuqalu lahu ar-rayyan. Wannan ƙofan ana ce masa Rayyan. Wani ƙofa aljanna ana ce ma ƙofar Rayyan, ma'anar Rayyan ƙoshi. Aljanna akwai wani ƙofa ana ce ma ƙofar Rayyan. Da Hausa ina ji kaman ƙofa mace ce ko namiji da Hausa? Da Hausa mace ce ko? Amma da Larabci ƙofa namiji. Ya sake cewa hadha babun, ko? Wannan ƙofa ne. Amma a Hausa mace ce. Aljanna akwai wata ƙofa. Wannan ƙofa annabi ya ce ana ce mata Rayyan. Yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyamah. Masu azumi za su shiga ta wannan ƙofar ranar gobe ƙiyama. Insha Allah azza wa jalla. Muna cikin masu shiga ta wannan ƙofar ranar gobe ƙiyama. Ko? Annabi ce yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyamah. Masu azumi za su shiga ta wannan ƙofar ranar gobe ƙiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum. Babu wanda zai shiga ta wannan ƙofan in ba su ba. Ana su kaɗai ne za su shiga aljanna ta wannan ƙofa. Waninsu wanda baya azumi zai shiga ta wannan ƙofa. Yuqalu, za a ce ranar gobe ƙiyama, aina as-sa'imun, ina masu azumi suke? Za a yi kira. Fa yaqumuna, sai su tashi. In Allah ya muna ci ko? Sai mu tashi. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum. Babu wanda fa zai shiga ta wannan ƙofan in ba su ba, su kan ne su shiga. Fa idza dakhalu ughliqa, idan suka shiga sai a kulle ƙofa. Muna gama shiga sai a kulle. Falam yadkhul minhu ahadun, babu wanda zai shiga ta wannan ƙofan in ba su ba, in ba mu ba. To azumi ibada ne mai girman gaske.
Ibada ne wanda kusan babu irinsa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani sahabi, ka riƙe azumi, domin azumi babu abin da yake yin daidai da shi. Azumi ibada ne babba. Ana so mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa yana yin azumi. Halin mutane wurin azumi ba ɗaya ba ne, ko? Juriyan mutane, shanyewan mutane, hada-hada da ayyukan mutane ba ɗaya ba ne. Amma dai ana so mutum a jadwalin shi ya yi ƙoƙari ya samar da jadwali na azumi. Ko bayan azumin Ramadan sai ki samu wani azumi. Shi azumin Ramadan farilla ne. Sai ki samu wani azumi. Ki samu wani azumi da za ki rinƙa yi, da za ka rinƙa yi. Wannan azumin kala-kala ne, amma sai in zaɓa. Misali in ce a matsayina na mai rauni, a matsayina na mai ayyuka da yawa, a matsayina sai in seta ma kaina wani azumi zan rinƙa yi. Za mu fara lissafawa, sai in ga wanne zan yi. A azumi kala-kala. Misali daga ciki, an shirya mu fara lissafawa? Za mu fara daga ƙasa, ko? Misali da kwai na farko, da kwai azumi uku duk wata, shine na farko. Azumi uku duk wata. Azumi uku duk wata, kun ga bai kai azumin Alhamis da Litinin ba. Domin shi wannan guda uku ne a wata, shi kuma Litinin da Alhamis duk sati ne. Guda nawa zai zama kenan a wata? Guda takwas ko? Haka ne? Kowane wata biyu. Kun ga takwas ya fi uku. To farko, azumin kwana uku duk wata. In za ki iya, ko da baki ɗau azumin Litinin Alhamis ba, ko da baki ɗau wani azumi ba, duk wata ki rinƙa yin azumi uku. Dan Allah muna ji? Duk wata. Wannan wani tsari muke so mu kanmu fa. Kowa ya zaɓa tsakanin shi da Allah ya ga wanne zai shiga. Domin ya tabbatar da muka ji hadisin nan, kowa za ta zo ta shiga aljanna ta wace ƙofa? Ƙofan masu azumi ko? Me sunan ƙofan? Rayyan. To ya za mu shiga ta wannan ƙofan? Yanzu tattaunawar mu kenan. Shawaran da muke yi kenan. Yanda za mu yi shine mu rinƙa yin azumi. To ya za mu rinƙa yin azumin? Shine yanzu muke ba da jadwali. Tunda halittar mutane ba ɗaya ba ne gurin azumi. Akwai wanda zai iya lokaci da yawa yana azumi kuma ba wani abu. Akwai wanda azumi na ba shi wahala, ko? Akwai wacce azumi na ba ta wahala. To amma kuma duk da haka ita ma tana so ta shiga ta Rayyan nan. To kuma da yanda za a yi mutum ya shiga. Kawai tsari ne. Yanzu ga jadwalin muna badawa. Azumin farko bayan azumin Ramadan, shi azumin Ramadan dama farilla ne, dole ne. To ana so mutum ya lizimci azumin nafila. To inda ya lizimta in Allah ya yarda, to yana ciki. Da sai muka fara da azumin farko, kowa ta zaɓa. Akwai azumin duk kwana uku a wata, azumi uku duk wata. Wannan azumin hadisai da yawa sun zo kan shi. Azumi ne mai falalan gaske. Kuma ina ma da za mu riƙe wannan.
Lallai azumi ne mai falalan gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi, ya ce yin azumin kwana 3 duk wata azumtan shekara ne gaba ɗaya, azumtar rayuwa ne gaba ɗaya, saumu dahar ne. Me ma'anan wannan? Dan Allah za ta iya mana bayani a nan, Allah ya saka da alkhairi. Yin azumin kwana 3 duk wata azumtan shekara ne ko azumtar rayuwa ne gaba ɗaya? Me ma'anan wannan? Alaikum assalam, tafaddali muallima Khadija. Amin ya rab. Tamam. Tamam, ahsanti, ahsanti muallima Khadija. Jazakillahu billah. So da kowane azumi ɗaya yana matsayin azumi 10 ne. Ɗaya a adadi, amma 10 wurin sakamako. 2 20, 3 30, wata ta fita. Idan mutum ya lizimci wannan duk wata yana azumi 3, na haɗa da Ramadan, to kaman duka shekarar na yi azumi ne. Wani shekara haka, wani shekara haka. Yanzu don Allah barin tambayan, in na lizimci wannan, zan shiga ta wannan kofan ko ba zan shiga ba in Allah ya yarda? Insha Allah zan shiga. Wallahi wannan shawara ce mai muhimmanci. In Allah ya yarda zan shiga. Domin babban abu da ake so mutum ya lizimta. Wasan da akwai masu yin ibada na ɗan lokaci, in sun shiga matsala su yi, da ta warware su daina. Ba a so mutum ya zama haka. Ba a so mutum ya zama bawan Allah na wani lokaci. Bawan Allah a halin matsala ko, amma da ta warware sai shi ma ya warware yi gaba. Da an ƙara shiga matsala sai ya dawo masallaci ya fara azumi. La, kawai tsari ne mutum zai ma kanshi. Duk kwana 3 na azumi, duk wata ne azumi 3. Wannan azumin zan iya yin shi a jere, zan iya yin shi a rarrabe. Almuhimmu dai kawai ne azumi 3 a haɗe, a rabe, a goman farko, a goman tsakiya, a goman ƙarshe, ko a dai watan ne azumi. In zan iya sanya su a ayyamul bid, kwanakin hasken wata ko 13 ko 11, wanne ne 13, 14, 15 ko haka? Tamam. In zan iya sa su a wannan, to shine yafi. Amma in ba zan iya ba, in ba zan iya ba, ko yaya na yi su yayi, kawai dai a wata ne azumi 3, a haɗe a rabe, kawai dai ne azumi 3. To wannan shine gida na farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani sahabi Abdullah ibn Amr ibn al-As, da ya ce kullum zai rinka azumi, ba zai aje azumi ba. Sai Annabi ya ce duk wata ka rinka yin azumi 3 3, domin wannan yana matsayin azumin rayuwa ne da shekara gaba ɗaya, kamar yadda Annabi ya masa bayani. Yanzu wannan shine gida na farko. Mu je gida na biyu. Gida na biyu, alhamdulillah, shine azumin Litinin da Alhamis. Gida na biyu shine azumin Litinin da Alhamis. Ki lizimce su. Sai da akwai abin da zai hana mutum yi. Ma duk Litinin da Alhamis mutum ya samu yana da jadwal na yin azumi. Kuma duk wata mutum yana da azumi 8. A wata biyu 16, a wata uku 24, a wata huɗu 32, ko a wata biyar 40. Haka mai ta tafiya. Mutum ya lizimci azumin Litinin da Alhamis. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin azumin Litinin da Alhamis, kuma ya bayyana cewa ranaku ne da ake buɗe ƙofofin sama, ake buɗe ƙofofin aljanna, ake kai ayyukan bayi zuwa wurin Allah, ake gafarta zunubai ga duk wanda bai yi shirka da Allah ba, sai dai wanda tsakanin shi ɗan uwan shi da kwai gaba, da kwai ƙiyayya, da kwai faɗa, sai a ce su wa'innan a jinkirta musu har sai sun shirya. Kun wannan nuni akan hatsarin gaba. Saurara har sai sun shirya. Shi ma wannan azumi ne mai girman gaske. Ga wanda yake ganin zai iya ƙarawa kan azumin kwana uku duk wata, to sai azumin Litinin da Alhamis. Azumin Litinin da Alhamis. To sannan in mutum zai iya ƙarawa akan wannan, da kwai azumi na mutum ya yi yau sai ya sha ruwa kwana biyu. Mutum ya ƙara yi ya sha ruwa kwana biyu. Mutum ya ƙara yi ya sha ruwa kwana biyu. Da shi na Litinin da Alhamis wanne ya fi yawa? Ya fi yawa? A sati mutum zai azumi nawa kenan? Mu duba, mu kalla da kyau. Mutum ya yi azumi ya sha ruwa kwana biyu, kun ga kwana uku. Ha? Mutum ya ƙara yin azumi ya sha ruwa kwana biyu, sai mutum ya ƙara yi, zai yi uku ko? Haka ne? To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Abdullahi ibn Amr ibn al-As da ya ce zai iya yin sama da azumi uku a wata. Annabi sai ya ce to ka rinƙa yin azumi rana ɗaya, ka sha ruwa rana biyu. Ka ƙara yin azumi rana ɗaya, ka sha ruwa rana biyu, ka ƙara yin azumi rana ɗaya, ka sha ruwa rana biyu. Yanzu mun samu gida nawa? Uku ko? Azumin kwana uku duk wata, azumin Litinin da Alhamis, sai kuma azumin rana ɗaya mutum ya sha ruwa kwana biyu. To sai na huɗu, in zan iya sama da haka, to sai in je ƙarshe, in dai azumin nafila ne, shine siyamu Dawud. Annabi ya ce afdalu siyam siyamu Dawud. Mafi darajar azumi shine azumin Annabi Dawud. In yi yau, gobe in sha ruwa. In yi jibi, gata in sha ruwa. Ana in yau in sha ruwa rana ɗaya, in ƙara in sha ruwa rana ɗaya, haka tsallaken rana ɗaya ɗaya. To ba wani azumi na nafila sama da wannan. Da haka a cikin guda hudun nan, don Allah, a matsayinmu na masu tafiya zuwa lahira, a matsayinmu na waɗanda suke so su tara lada da yawa, su nauyaya ma'auninsu na lahira, to kowa daga cikinmu ta zaɓi azumi ɗaya cikin waɗannan. Domin za mu so a ce gaba ɗayanmu kafin a kulle ƙofar Rayyan, za mu sa a yi cigiya ko a yi shela, insha Allah. Mu ce Sheikh Suleiman a nemo mana 'yan markaz gaba ɗaya, kowa ya shigo, a lalleka. A duba za a ce to Sheikh wane ya shigo, Sheikh wane ya shigo, ga Sheikh Mukhtar can, ga Sheikh Anas, ga Ummuna Ra'isa, ga Sheikha wace, duka an gama shigowa. Sai mu ce to alhamdulillah.
Kowa sai ya shiga in Allah yadda. Yanzu tsarin yadda kowa zai shiga ne shine wannan. A cikin gidan nan guda huɗu, don Allah, in dai ba wai ba yanda mutum zai yi ba, ko? In dai ba yanda mutum zai yi ba. Kamar a ce tana da ciwo wanda bai zai ba ta dama ta yi azumi ba gaba ɗaya. Amma in dai mutum zai iya yi, ko da ya huta, ko? Ko da ya sha ruwa, tunda azumi uku ne kawai a wata. Mutum zai yi a goman farko ya ɗaya ko da wahala, sai ya huta kwana 9. A goman tsakiya ya ƙara yin ɗaya, ya huta a goman ƙarshe. In dai mutum zai iya. Nan ko mutum ba yanda zai yi, bai zai iya ba gaba ɗaya, wannan sai ya niyya ko, kun ga yana da ladan niyya. Domin niyyar mumini ta fi aikin shi kaiwa matuƙa. Niyyatul mu'min ablaghu min amalihi. Niyyar mumini tana isa inda ma aikin shi bai isa ba. Shin wa'innan gidajen guda huɗu mu zaɓi ɗaya kowa, kowa tsakaninta da mahalicci ta zaɓi ɗaya. Kwana 3 duk wata, Litinin, Alhamis, ko tsallaken kwana 2, sai tsallaken kwana 1. Shi ake ce ma siyamu Dawud. Siyamu Dawud. To sa'annan da kwai azumi da suke maimaituwa sau ɗaya a shekara, ko? Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar a kansu. Kamar azumin ranar Arafa, ko? Annabi ya bayyana cewa yana kankare zunubin shekara 2. Kamar azumin Ashura da muka yi satin nan da ya wuce, Annabi ya bayyana yana kankare zunubin shekara 1 da sauransu. Don Allah da in dai mutum ya ɗau wanda yake iyawa cikin bayanan nan da muka yi, kuma ya lizimci yin shi, abin da ba a so shine mutum ya fara aikin alkhairi ya daina. Wannan gaban ina so mu riƙe ta sosai, ya ma'abuta alkhairi. Ba a so mutum ya fara aikin alkhairi ya daina. Shi yasa da zan tambaye mu, yanzu a wannan gida guda huɗun, Sheikh Mukhtar, in mutum zai zaɓa, daga ƙasa ya kamata ya fara da hankula, ya rinƙa yin sama in zai ƙara da hankula, ya rinƙa yin sama in zai ƙara da hankula, har ya kai na ƙarshe. Ko ko ya faro daga na ƙarshen ya ce, "Kai, malam, mu fa aljannan nan, kai, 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 ai daga siyamu Dawud za mu fara gobe gobe nan. Kullum za a yi ɗaya a huta rana ɗaya, habawa, aljanna, aljanna." Ana nan sai mutum ya dawo na biyu. In ba ya sa'a ba. Afwan, na uku. Ana nan sai mutum ya dawo na biyu. Ana nan sai mutum ya dawo na ɗaya. In ba a wasa sai mutum ya koma ba labari, "Ai da muna azumi. Da ɗin nan da kuka gani kullum cikin azumi nake." Wanne ne zaɓin ku? Wanne ne yafi? Ko shakka babu a fara daga ƙasa a yi sama shi ne yafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance bauta mafi soyuwa a wurinsa, ko ita ce wadda aka dawwama ana yi ko da ‘yar kaɗan ce. Adwamuha wa in qalla. Wa kana ahabbu ad-dini ilayhi adwamuha wa in qalla, aw kama thabat. Haka ibada da bauta mafi soyuwa gurin Annabi shine wanda aka dawwama ana yi ko ɗan kaɗan. Wannan a kowane babi ne fa. Yanzu yadda muka ba da wannan azumi ko, to haka a sallah. Wanda zaki dawwama kina yi ko kaɗan ne, ya fi wanda mutum zai yaki to rututututututu, innal mubadda ko la ardan qata'a wala zahran abqa. Ai ta zubawa sai a zo ƙarshe a watsar. Ɓangaren Ƙur'ani haka, tafi da hankula. Ya fi kira ki to Kai malam, muna so mu haddace Qur'ani a shekaran nan. Haba kai kai kai, ai ina ko a ce ya ku ‘yan majmu'a kawai mu ƙara. Ya za a ce mu ringa ɗaukan aya ɗaya ko biyu ko kaza, a sa shafi shafi, a sa rubu'i rubu'i, a sa nisifi nisifi. Ana nan ana nan, ƙarshe sai a yi ta ragewa. To daga ƙarshe kuma sai a ce ai ba ma abin. Amma aka tafi da hankula, daɗin abin Allah niyya yake kallo. Ko daɗin abin, in dai ana kan yi, ko ajali ya riske mutum, Allah zai cike masa ladansa. Allah zai cike masa, ko Allah zai cike masa ladansa. Wannan shine daɗin abu. A tafi da hankula, ko shekara nawa za a yi, ko daɗewa nawa za a yi, amma a fara a daina, wannan yana da hatsarin gaske. Ya Allah, kada ka rubuta mana kasawa da denawa da bari cikin ayyukanmu, ya rabbal alamin. To mu ƙara kallon wannan hadisin da muka karanta. Malam ya ce babun fil jannati lis-sa'imin. Wata ƙofa ta musamman aljanna wacce aka keɓance ta ga masu azumi. Fa fi sahihain, hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim, an Sahli radiyallahu an, daga Sahal Allah ya ƙara yarda da shi, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna fil jannati baban, laya aljanna akwai wata ƙofa. Inna fil jannati baban, laya aljanna akwai wata ƙofa, yuqalu lahu Rayyan, ana ce ma ƙofan Rayyan. Wannan shine sunan ƙofa, Rayyan. Mu riƙe sunan, ita ce ƙofan masu azumi. Aljanna akwai wata ƙofa ana ce ma ƙofar Rayyan. Ma'anar Rayyan shine ƙoshi, sifa ce ko da take nuni akan ƙoshi da cika, nuni akan imtila, ƙoshi ƙoshi ƙoshi, mutum ya sha ya sha ya sha ya sha ya ƙoshi, ya yi damdam. Da kun ga sunan ƙofan kaɗai tana nuni akan aikin masu shiga ta wannan ƙofa. Allah zai saka musu bima sabar, saboda haƙurin da suka yi a duniya, suka ƙici, suka ƙisha, suka bar sha'awansu saboda Allah. To Allah zai saka musu da wannan ƙofan, da wannan karamci na musamman. Annabi ya ce yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyamah, masu azumi za su shiga ta wannan ƙofar ranar gobe kiyama. Allah ka sanya mu cikin su. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, babu wanda zai shiga ta wannan ƙofan in ba su, ma'ana su kaɗai ne. Dole kiga ya shiga aljanna ta wannan ƙofan, to mai azumi shine. La yadkhulu minhu ahadun, babu wani ɗaya da zai shiga ta wannan ƙofan, ghayruhum, in ba su ba. Yuqalu, ranar gobe kiyama za a ce aina as-sa'imun, ina masu azumi? Haba ala, insha Allah sai mu tashi kawai. Aina as-sa'imun, shiga muna shiga, ana kiran suna. Fa yaqumuna, haka su tashi. La yadkhulu minhu ahadun ghayru. Annabi kana mai tace babu wani fa mai shiga aljanna ta wannan ƙofa in ba su ba, su kadai ne. Fa idza dakhalu, idan suka shiga, muka gama shiga kenan insha Allah, ughliqa, da sai a kulle ƙofa. Falam yadkhul minhu ahadun, ba wani da zai shiga ta wannan ƙofa. Allah ka taimake mu.
Hadisi na gaba, rawa Ibn Khuzaimah wa sahahu al-Albani. Ibn Khuzaimah ya ruwaito, Albani ya sahaha. An Sahl ibn Sa'd qal, daga Sahal dan Sa'ad ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lis-sa'imina babun fil janna. Annabi ya ce masu azumi suna da ƙofa a aljanna, yuqalu lahu Rayyan. Wannan ƙofan ana ce masa Rayyan. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, ba wanda zai shiga ta wannan ƙofan sai su kaɗai, su ne kaɗai shiga ta wannan ƙofan. Fa idza dakhala akhiruhum ughliqa, idan na ƙarshen su ya shiga, to za a kulla wannan ƙofan. Man dakhala shariba, duk wanda ya shiga zai sha ruwa, zai sha wani irin ruwa na musamman. Wa man shariba lam yazma abadan, duk wanda ya sha wannan ruwan har abada ba zai ji kishi ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Mu kalli wannan hadisin da Ibn Khuzaima ya fitar da shi, Albani ya sahaha shi, daga Sahal ɗan Sa'ad ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lis-sa'imina babun fil janna, masu azumi suna da ƙofa a aljanna. Wannan ƙofan an keɓance ta gare su su kaɗai. Annabi ya ce yuqalu lahu Rayyan, ana ce ma wannan ƙofar Rayyan. Ko ma'anar Rayyan ƙoshi da cika da ƙoshi, mutum ya ƙoshi da abin sha sosai, ya cika ya ɓul, shi ma'anar Rayyan. Sifa ce da ke nuni akan imtila, cikan abu. Annabi ya ce la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, babu wanda zai shiga aljanna ta wannan kofan in ba su ba, su kaɗai za su shiga, masu azumi. Fa idza dakhala akhiruhum, idan na ƙarshen su ya shiga, ughliqa, sai a kulle ƙofa, a datse ta, a rufe ta. Man dakhala shariba, duk wanda ya shiga zai sha. Wa man shariba lam yazma abadan, duk wanda ya sha ruwan da ke cikin wannan gurin ko abin shan da ke cikin wannan gurin, har abada ba zai ji kishi ba. Za mu dakata a nan insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka cikin abin da muka karanta, ya kuma gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, ka lulluɓe mu da rahamanka, ka ba mu ilimi mai amfani. Ya Allah, ka ji kan magabatanmu, sanya mana albarka cikin zuri'anmu da gidajenmu. Muna da marasa lafiya, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah ya ba su lafiya. اللهم اشفهم شفاء لا يغادر سقما يا رب العالمين. Muna da matafiya, muna roƙon Allah ya tsare su. Akwai wanda za su taso yau daga, ina ji, Benue ko makamancin haka. Muna roƙon Allah ya tsare su, ya sauƙaƙa musu tafiyan, ya dawo da su cikin aminci kamar yadda ya kai su cikin aminci. ‘Ya'yanmu da ‘yan uwanmu da suka gama karatu suna neman aiki, muna roƙon Allah ya ba su, ya sauƙaƙe musu samun aiki mai albarka wanda za su taimaki al'umma da shi, ya rabbal alamin. Allah, ka ba mu aminci a ƙasanmu, ka ba mu aminci a ƙasanmu, ya rab. Masu jarabawa, Allah ya ba su nasara, Allah ya sauƙaƙa musu rubuta waɗannan jarabawoyin, ya rabbal alamin. Mu'allima Khadija, bismillah.
Sai Mu'allima Iklima insha Allah. Dakta. Bismillah Mu'allima Khadija. Jamil. Akwai hadithai da suka zo kan falalan azumin Litinin da Alhamis. Daga cikin hadithan akwai hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa duk ranar Litinin da Alhamis ana buɗe ƙofofin sama. Ana buɗe ƙofofin sama, ƙofofin aljanna. Annabi ya ce ana gabatar da ayyukan bayi zuwa ga Allah. Za ka yi aikin da aka yi na sati zuwa alhamdulillah. Alaikum wasu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi ya ce shi yasa yake so a kai aikin shi yana azumi. Ganin karanto mana wasu daga cikin hadisan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'radu al-a'malu fi kulli yawmi khamisin wa ithnain. Ana gabato da ayyukan bayi duk ranar Alhamis da Litinin. Ma'ana ana kaiwa Allah ayyukan bayi duk ranar Alhamis da Litinin. Fa yaghfiru Allahu azza wa jalla fi dhalika al-yawm likulli imri'in la yushriku billahi shay'an. Sai Allah ya gafarta wa duk wani bawan da baya shirka da Allah, wanda bai hada Allah da kowa ba, sai Allah ya yafe masa. Illa imra'an kanat bainahu wa bain akhihi shahna. Sai dai mutum da kwai husuma da adawa da gaba tsakaninsa da ɗan uwansa. Sai a ce da mala'iku utruku hadaini hatta yastaliha. Wayannan biyun ku ƙyale su har sai sun shirya. Utruku hadaini hatta yastaliha, ku ƙyale waɗannan biyun har sai sun sasanta, a jinkirta musu. Wannan ne akan hatsarin gaba da kuma adawa a tsakani. Hakan ne ya zo a hadisi, Annabi ya ce tu'radu al-a'malu yawm al-ithnain wal khamis. Ana gabatar da ayyuka. Na'am. Allah ne zai ba mala'iku umarni ya ce da su, su wa'innan a ƙyale su har sai sun sasanta tsakaninsu. Tamam, har sai sun sasanta. Tamam. Ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'radu al-a'malu yawm al-ithnain wal khamis. Ana gabatar da ayyuka duk Litinin da Alhamis zuwa ga Allah. Ma'ana abin da malamai suke cewa shine da kwai ɗaga ayyukan bayi da ake duk sati a kai wa Allah. Ya kamata mu fahimci wannan. Duk sati akwai ranakun da ake ɗaukan aikin bayi a kai wa Allah. Allah ya riga ya san komai, amma Allah ya sanya shaidu, Allah ya tsaida hujjoji saboda duk wanda zai halaka ya zamo ya halaka an bayyana, ta yanda Allah bai zai kama bawa da iliminsa ba ko da abin da ya sani, a har sai bawa ya aikata gashi a rubuce. Shi sa ranar gobe kiyama za mu ga cewa ɗan wuta in yayi musu har gaɓoɓin shi za su yi shaida a kan shi, mala'iku za su yi shaida, littafi zai yi shaida, ka in ma abin ya kai ya kawo har inda mutum ya yi laifin zai yi shaida a kan shi, saboda a tsaida mutum hujja ta gaba ɗaya. To duk Litinin da Alhamis ana ɗaukan ayyukan sati a kai wa Allah, mala'iku su kai wa Allah.
Mala'ikun da Allah ya wakilta su Litinin, Alhamis suna kai aikin sati. To a satin shine ranar Litinin da Alhamis. Da kai kuma aikin wata, ko mu ce aikin shekara, ko a cikin watanni da muke da su, akwai watan da a cikinsu ne ake haɗa aiki a kai wa Allah. Ita ce watan Shawwal, a Sha'ban afwan, kamar yadda ya zo a hadisi. Annabi sallallahu ya bayyana cewa a watan Sha'ban wata ne da ake gabatar da ayyukan bayi zuwa ga Allah. Wata ce da ake gabatar da ayyukan bayi zuwa ga Allah. Ina fata muna fahimta. Ta wannan hadisin sai Annabi sallallahu alaihi ya ce ana gabatar da ayyukan bayi duk ranar Litinin da Alhamis zuwa ga Allah. Annabi ya ce fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im. Annabi ya ce ina so a gabatar da aiki na ina azumi. Ina so a gabatar da aiki na ina azumi. Da haka azumin Litinin da Alhamis yana da falaloli sosai. Bacin wa'inda na karanto da kai wasu ma. Bacin wa'inda na karanto akwai wasu hadisai. Allahu ta'ala a'la wa a'la. Na'am. Ya fito, mu'allima Khadija? Ajma'in. Barakallahu fikum. Dr. Iklima, bismillah, barakallahu fik. Barakallah, hayyakum wa bayyakum. Tafaddali. آمين يا رب، أجمعين أجمعين يا رب، يا رب العالمين. Na'am. Sallan gawa? Na'am. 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 Mutumin da aka tsere masa a sallan gawa, sai ya yi kabbara daga inda ya samu, in an sallame sai ya sauri ya cika kabarbaran shi ya sallama. Kin fahimta, mu'allima? An tsere mutum da kabbara ɗaya ko biyu, in ya zo sai kabbara ya shiga, ya fara, in an sallame sai ya ƙarasa da sauri ba tare da jinkiri ba. Allahu ta'ala a'la wa a'la. Tamam, daga farko zai fara. Kabbaran da ya samu sai ya yi ta a matsayin ta farko, ta biyu, in an sallame sai ya ƙarasa. Ya fito? Jazakumullahu khairal jaza. Amin ya rab, amin ya rab. To za mu dakata ne insha Allah, sai in Allah ya kai mu gobe, sai mu ci gaba da darasinmu daga inda muka tsaya insha Allah azza wa jal. Rab, amin ya rab, amin ya rab. Jazakumullahu khaira. Amin ya rab, amin ya rab. آمين يا رب، أجمعين أجمعين. اللهم تقبل منا يا رب، اللهم تقبل منا يا رب. جزاكم الله خير الجزاء. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وبارك الله فيكم.
وجزاكم الله خير الجزاء. الحمد لله. مع السلامة. آمين يا رب، آمين يا رب. في أمان الله.